Rana farin yini shine ranar Juma'a. Yace fa inna salatukum, salatun ku ranar Juma'a mashhuda, ana mata shaida ƙwarai a wajen Allah. Wanda a ranar ne Imamu Shafi'i har yake cewa a ranar Juma'a baya iya yin wani abu na ibada banda salatu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda manzon Allah ya nuna yadda yake son salati ranar Juma'a. A ranar Juma'a, tun daga ranar Alhamis za a shiga daren Juma'a, daga an yi sallar la'asar, to Allah zai cika duniya da wasu baƙin mala'iku, wanda wannan mala'ikun babu wani fili, ba wani wajen da duniya za ka taka inda babu wannan mala'iku. Inda cika duniya da iska, haka zai cika duniya da wannan mala'ikun cif tun daga ran Alhamis. Wannan mala'ikun ba za su tashi su koma ba sai ranar Juma'a, daidai faduwar rana na ƙoƙarin sallar magariba, lokacin daidai masu zikirin Juma'a sun gama, to lokacin suke haɗa takardun su yana su yana suke komawa. To sun haka wannan mala'iku idan suka zo tun daga lasar ɗin na ran Alhamis, lokacin suke bin duniya suke yawo. Duk inda mutum yake ko aljani, suna bin wajen suna neman masu yi wa Annabi salati. Masu yi wa Annabi salati kawai suke nema, su baƙin salati ne. Idan kana wasu ibadun da ba salati ba, Ubangiji Rabbul Izzati bai umurce su da rubuta wannan ba. Ko zikirin Allah kake ko hailala, ba sa rubuta wannan. Ko istighfari kake, ba umurce su da rubuta wannan ba. Sai dai wasu mala'ikun daban wanda aka sa su wannan kaidaman na kullum da kullum, masu rubuta istighfari, masu rubuta hailalan, masu rubuta takara, masu rubuta tasbihatu, wannan kuma suna nan daban. Amma wannan bakin salati suna yawo fil jazair wal bihar, ko ina suke yawo cikin filmuduni wal bawadi, su shiga cikin birane, su shiga ƙauyuka, suna ta neman ina masu Annabi salati ne, ina suke, ina suke. Da sun game wa Annabi salati, sai su kewaye su ce wa ‘yan uwansu: "Halummu ila hajatukum, ku zo ga abin da kuke nema." Sai su zo su kewaye masu salatin nan, ko mutum ɗaya ko fauka da haka. An ba su takardu. Takardan ba an yi ta ne da irin takardunmu ba, takarda ce wacce aka halicce ta da haske, da haske Allah ya takardar, alƙalamin na zinare, da su suke rubuta wannan salatin. Sai suna ce maku: "Zidu zadakumullah, ku daɗa Allah ya daɗa muku, ku daɗa Allah ya daɗa muku, ku daɗa Allah ya daɗa muku." Kaga ashe yawaitawa da yawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wato bawa bai gushewa yana mun salati, Allah da mala'iku suna masa salati, matukan bai yanke ba. In dai yana mun ba ke ce to fal yuqallil abdu aw yaksur aw yaksur, bawa ya karanta salatin ko ya yawaita ko ya yi da yawa, ga dai riba take ciki. In dai kana yi, Allah na maka, mala'ikun Ubangiji duka suna maka. To ranar da ba Juma'a ba, idan kai wa Annabi salati ɗaya, Allah zai maka 10, zai kuma umarci mala'ikun Allah duk su maka goma goma. Yawan mala'iku da za su sauko kan doron ƙasa, kowane mala'ika ya ɗau tsakuwa, kowane mala'ika ɗaya ya ɗau tsakuwar duniya, sai tsakuwar duniya ta ƙare, mala'ikun nan 1 bisa 10 ba su sauko ba, ba su ma san abin da ake ba, tsakuwar ta ƙare tas. Duk yawan mala'ikun nan to suna wa mai wa Annabi salati ɗaya tak, sai sun maka goma goma. Sannan harshen mala'ika ba wa irin namu ba ne. Akwai mala'ika ɗaya mai kai 70, akwai mala'ika ɗaya mai kai 1000, akwai mala'ika ɗaya mai kai 7,000. Akwai mala'ikan da ya zo wajen shugaba alaihi salatu wassalamu, ya ce: "Rasulallahi, Allah ya kamba maka, ya ɗaukaka kama gici, da mai ka gani?" Sai ya ce: "Mu muna ƙarƙashin al'arshi. Akwai wata itaciya a ƙarƙashin al'arshin da Allah ya halicce ta, muna ƙarƙashin wannan itaciyar ce. Kowane icen wannan itaciyan tana da ressa, ressanta guda 70,000 ne. Kowane reshe yana da ganye 70,000 a jikin shi. Kowane ganye, a ƙasan ganye akwai 'ya'ya 70,000. A ƙarƙashin kowane ɗa akwai mala'ika 70,000.
Kowane mala'ika yana da kai 70,000 ne, kuma kowane kai fuskar shi 70,000 ne, kuma kowane fuska bakin shi 70,000 ne, kuma kowane baki yana da harce 70 70, kuma kowane harce na da yare 70 70. Saboda haka duk wanda ya maka salati ɗaya tak, kowane mala'ika mai yawan wannan kai, mai yawan wannan fuskoki, mai yawan dubban harata da kowane harce, sai ya yi ma wadda ya maka salati ɗaya tak, sai ya maka goma goma. Banda salatin annabi ba abin da bawa ya sai tara wannan daraja, babu shi. Ka zauna a ɗauke maka cin abinci da gajiya, a ɗauke maka hutu, a ɗauke maka bacci, a ɗauke maka tsuguno duka, ka shekara miliyan 10 ba za ka iya tara wannan ladan na salati ɗaya ba, in dai ba salati kai ba. Duk abin da za ka yi ka shekara miliyan 10 ba ka tsaya ba na sakan 10 tak, ba ka saka tara wannan ladan ba. Saboda wannan duk gaba ɗaya an baka saboda alfarma da mutuncin ma'aiki a wajen Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka kaga ashe yawan salati. To kuma idan ran daren juma'a ne fa, wannan mala'ikun idan ran juma'a ne yanda Allah nan zai maka goma, to kuma in ran juma'a ne abin ya wuce hankali sai imani. Abin ya wuce hankali sai imani. Idan ran juma'a ne kan rana ta fada kai wa annabi salati ɗaya tak, Allah rabbul izzati miliyan 1 zai maka. Ɗaya tak kai wa annabi, Allah zai maka salati miliyan. In ka ƙara ɗaya a maka miliyan su biyu. In kai salati annabi 100 ran juma'a, kana da salatin Allah yau miliyan 100. Ranar juma'a ake wannan. A ran juma'a shi yasa sai na Ali ya ce wadda duk yayi wa annabi salati ranar juma'a 100, ja'a yawmal qiyamati wa ma'ahu nurun law qusima bainal khalqi la wasa'ahu. Yace ran alkiyama salatin ka 100 da kai wa annabi ranar juma'a, idan aka zo filin alkiyama da ladan wannan hasken, duk filin kiyama mutum da aljani ba mai lada ko ɗaya. In aka ɗau wannan ladan salatin ka 100 aka raba wa filin mutanen alkiyama, ba wanda zai je wuta, kowa ya tsira. Na ɗarinka cak cak, babu riba, tsururu, aljanna ruwa a ƙasa malala. Sai ranar juma'a rana ce wacce ake bonanza na lada fiye da sanin ɗan adam. Yasa bayan Allah ranar juma'a ba su da wani abu banda annabi salati. Akwai malamin da ranar tun daga ran juma'a, tun daga ranar Alhamis nan da aka faɗa, rana tana faɗuwa ran Alhamis zai tattara almajiran shi gaba ɗaya su tafi masallacin juma'a. Kwana za su yi ba mai kiftawa sai yawa annabi salati tir har rayuwar shi har ta ƙare. Kwana suke, gari ya waye a ɗora. In kaga sun baro sai an sha salamu alaikum na ranar juma'a, sannan suke dawowa gida. Duk sati haka suke wa shugaba wannan hidima. Saka yan uwa mu dage, wannan lokaci lokacin ruwa ne fa, lokacin shuka. Yawa ba wata rayuwa bayar wannan, ba ko mai maka gata, dan ba mai tsosa maka fatarka kaman farcenka. Dan haka ba mai maka gata akan rayuwarka, akan harkar lahiranka kaman kanka da kanka. Duk abin da ka bari ya wuce wa kanka, kar ka ɗauka bayan ka akwai gata. ‘Ya'yanka ne za su zama maka addu'a, wanda yanzu gaisuwa ma ta fatar baki suka fi ƙarfinta, tsakaninka da su ba sa iya gaishe ka. Kana nan fa kenan ba a yi wa goshi ba balle a yi wa ƙeya. Kana nan fa kenan suna kallon ka, suna jin numfashinka, ba su damu da kai ba. Ran da duk ka mutu sun sa ka ƙasan takalmi sun wuce. Saka idan baka yi kanka gata ba a yanzu da dagiya da ibada, ‘ya'yan yanzu dai ba abin da ya dame su da iyayensu. Na tabbata ɗan yanzu uban shi ya mutu ya mashi addu'a wahalar gaske ne, wahalar gaske ne. Saboda ka iya gatar mu kawai ka tsaya ka jajirce kai wa kanka. Ranar daren juma'a idan ka ɗau carbi akwai salatul ummi, wani daga cikin salatin Maulana Shehu Tijjani wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan hadisi salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wannan salatin daren juma'a idan ka zauna kai kafa 80 rak, daga ran da aka yi sallar magariba ran Alhamis, ana sallar magariba daga nan har zuwa hudun alfijir, a wannan tsakanin ake so ka yi.
Daga sallar magariba har zuwa hudon alfijir, idan ka zauna ka ce Allahumma salli ala sayyidina nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, za a rubuta maka ladar ibada tsurarta. Ka zauna ne ba bacci, ba komai, ba cin abinci, ba tsayawa ko na sakan, shekara 400 kana ibada, ladan ibada shekara 400 za a rubuta maka, banda salatin Allah da zai maka. Yasa na gaya mana tafiyan sai imani, tafiyan sai imani. In ba imani ba ne hankali ba zai ɗauko maka wannan ba. Ga waya wannan, in an ce da hankali ne ba wanda zai buga waya. Ga ta nan ba hankali ba ne, kawai yarda ne, ka imani ne ta gaskiya ne. Amma na tabbata da da hankali za ka yi waya ba da za a yi kai abu ba waya a jikinta, ba wani komai a jiki, ka ɗauka ka buga wa na nesa, na kusa da kai baya ji, amma kunnen ka ya je har Lagos, kana faɗa kamar kuna ɗaki ɗaya. Ta ina aka samu wannan? Nubuwa ce ko Alƙur'ani ne? Me yasa sahabbai ba su da shi? Me yasa waliyai ba su da shi? Me yasa ya fito hannun kafirai? Dole in ka da irin wannan kai da abin sha'anin ma'aiki ya wuce nan. Ina ƙara jida da gaske nake, idan zuciya da munafici fa ba ta yarda da wannan, zan ƙara faɗa. In fa zuciyar munafuka ce, duk abin da ka yi kasa, katamallahu ala qulubihim. Allah ya ɗaure zuciyansu tas. Da ya ɗaure zuciyan kamar hatama, kamar misali a samu wato kwalban minerals da aka rufe, wannan kwalban da aka rufe shi ka ɗauka ka jefa a rijiya tsundum, rijiyar da ruwa, wannan kwalban ya shekara ka nutse ka ɗauko, in ruwa ya shiga ciki, zai shiga cikin kwalban? Ba zai shiga ba. To hatama kenan da Allah ke ce khatama Allahu ala qulubi. In Allah ya ɗaura zuciyar, ba wani alheri da za a faɗa bai shiga zuciyar. Babu alherin da za a faɗa a shiga zuciyar. Ke kai in za ka ɗauki ɗan ƙwallon dalbejiya ka haɗa da ƙwallon dabino su dubu ka cakuɗa ka je ka shuka su tsoro, in shi 'ya'yan dabinon nan za su iya canza shi. 'Ya'yan dabino za su tsoro dabino, amma fa shi dalbejiya zai tsoro, maina ce har abada. Kuma maina ko ruwan zuma za ka dinga mata ban ruwa, 'ya'ya masu ɗaci za ta yi. Ko ruwan zuma za ka dinga bata fa, 'ya'yanta masu ɗaci ne har abada. Kamar yadda 'ya'yan dabino ko ruwan maɗaci kake bata, 'ya'yan masu zaƙi ne har abada. Ba mu kiyaye zuciya inda munafurci, zuciya inda munafurci, duk abin da ake ji a yadda da shi, to ka annama ya sa'adu fi sama. Allah ce kamar an ce hausa mani, a ce kama ka hauta ina iskan zaka riƙe ko me zaka taka. Allah ce in an gaya mar harkar imani ba zai iya yadda ba. Amma mai imani kuwa dama zuciyar a shimfiɗe take, da an gaya mar harkar manzo Allah sai ji abin daidai yake, da an gaya masa sai ji daidai yake, da an gaya masa sai ji ba ja, sai ji abin ya mutu ya zauna mashi lif a zuciya kamar tsumma a randa. Saboda wannan shine a rubuta maka ladan ibada shekara 400. To ranar Juma'a wannan ake samun wannan daraja. Dan uwa, idan kana son samun daraja a wajen Allah, ka riƙe janibin manzon Allah, ka dinga zunduma masa salati. Sannan ranar Juma'a idan za ka yi kafa 80 irin wannan salatul ummi, Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, za a rubuta maka ladan ibada shekara 80, a gafarta maka zunubin shekara 80, ko baka shekara 80 ba, in kai dan 40 ne za a rubuta maka, za a yafe maka zunubanka na shekara 80. An zubar da naka saura 40 ga sufuri ba kowa, sai a ɗebo na iyayenka a zuba. Ko suna duniya ko suna lahira, za a share zunubansu. Idan wata satin ka sake, na tabbata albarkar rayuwarka sai ta shafi kakanka na 10. An share naka, an share naka, an share na iyayen wanda suka haifi iyayenka a share, kakannin iyayenka a share, kakannin iyayen kakanninka a share, haka sai ya kai yayuwanka sai ta amfani kakanka na 10. Sai dai in ba musulmi ba ne. Amma musulmi ne, ko mun kankantar imanin shi, wallahi kai yana lahira zai ce ni me yasa me aka ce wani dan jikan jikanka ne mai yawan albarka, rayuwar shi ta kyau, ta yi faɗi, ta mamayo hannun yanzu haka. To yasa ake neman ɗa mai albarka, dan sai da albarka nake jaddadawa, sai da albarkan ake iya salati, sai da albarkan. In ba ba albarka fa ba za a iya ba. Sai aka sala shiga ƙarshen rashin albarka ma yawa a dinga zagin salatin.
Rashin albarka kuma ta yawa. Allah ya kiyaye mu. So daga to kaga ranar Juma'a ake wa annabi wannan salati. Sannan yi wa annabi salati ranar Juma'a, darajar ɗan adam yake samu a wannan rana. Idan a ce mutum ya ba wa lokacin shi ranar Juma'a, ce Allah zan tsaya maka salati. Akwai salatin da duk dare ake so kai kafa 10, duk dare kai kafa 10, ran daren Juma'a, ran Alhamis da dare kai kafa 100. Wannan salatin duk bawa da yake amfaninta ranar da duk ka mutu, wallahi ba za a cire ranka ba sai manzo Allah ya zo wajen. Dan ga wani haka, shi wani ma da ya gaya mar da zai rasu, baffan wani abokina da zai rasu, wallahi sai tabbatar da wannan hadisi. Da zai rasu sai da yake barin sako, ku gaya wa malam wani abin da ya faɗa gashi na gani. Kuma bai ƙara minti 5 ba ya ce gashi na gani, ga annabi nan yan uwa, gashi a gaba. Don haka ku gaya mashi Allah saka mashi da alheri, ku gaya mar Allah saka mar da alheri, ni kan na tafi. Ya hailala. Shikenan aka yi aka gama, arziki ya tabbata. Ba za ka mutu ba sai annabi ya zo wajen. Ba a ce ranka wallahi sai ya zo wajen. Kuma wankan gawarka yana wajen, kuma a maka sallah yana wajen, kuma a zo a sa ka kabari, ma'aiki alaihi salatu wasalamu shi zai karɓe ka, ya ɗora ka a cikin kabarinka. Ma'aiki ko bai taɓa abu ba, ya faɗi abu kawai, faɗan abun kawai albarka abun malamai suka ce babu iyaka. So ɗaya in ya faɗi abu da yabo, kamar ya faɗi abu so ɗaya da kushiya, to duk duniya ba tsinannen abu kamar wannan abu. In dai ka ji wa'aki ya ce abu bai da kyau ko abu ne tir da kaza, to wannan fa duk duniya wannan abun babu tsinannen abu, lalataccen abu kamar wannan abu. Haka ma ake ce Alasan barka akan abu ko menene, abun bai da ƙarshe, balle abin da ya taɓa, balle abin da ya taɓa. Wannan salatin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummiyil habibil alil qadri azimul jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ka gani lokacin da muka je ina rauda kusa da ma'aiki a Madina, na ga wani mutumin Madina da wannan salatan guda biyu da na faɗa. Ai mutumin Indiya ya zo a rubuce yake ta karantawa, har irin yan hizban nan da ake sa su masu hana salati a cikin masallacin Annabi, ya zo ya gan shi, ya zo ya gan shi, ya hana shi. Ni ya gan da farin carbi, ya sa kunne ji me nake faɗa. Na ce ko shedan ya aiko ka baka isa ji ba. A nan dai ka ji abin da nake, balle ka ni baka isa ba wallahi. Ya ga wannan salati yake, ya zo zai hana shi, mutumin sai ya zama shi kurma. Yayi larabci, ya nuna shi bai gane abin da yake nufi ba. Yayi larabcin, yayi larabcin, in ya gama sai ya nuna shi bai gane ba. Ka san wayo ta san naki, ko mun wayanka aka ce naki to an gama. Yayi haka ya bar shi, shedan ya mar bulala ya tafi, dole ya bar shi. Kuma na tabbata dan Madina ne da ya ganni da wannan carbin fari, ya kira ni, na fito ziyartar ma'aiki, ya kira ni bayan Juma'a, bayan sallar Juma'a, mun koma gefe, mun kai kusan awa 2 muna zaune da shi. Yake gaya mun duk masallacin nan wanda kaga suke aiki masallacin nan duk makiya annabi, kuma duk cikansu ba ɗan garin Madina ko ɗaya, ɗauko su aka yi haya. Ya ce wallahi zan maka rantsuwa malam, duk masallacin nan wanda duk kaga gwamnati ta ɗauke shi aiki ba masoyin annabi ko ɗaya. Kar su ruɗe ku, kaji ko yake jan ku ne, ya ce mu 'yan garin nan ne, kar su ruɗe ku. Allah shi taimake ku. Barantana an shiga goma ƙarshe, in an zo goman ƙarshe aka shigo, Allah ya ja rayuwarka, to ka daga cikin wanda Allah ya baka wani irin daraja na ƙarshe. Ka shigo goman ƙarshen Ramadana, sai dai za ka yi amfani da za ka yi wasa da damarka a zunduma wa ma'aiki salati na fitan hankali a wannan lokacin, ka gani yadda Allah zai maka. Mai amfani da wannan dama. Sannan kada mu yi wasa, ina ƙara jan kunnenmu da tunatar da mu barin asham. Da yawa taron asham a yi da yawa da ba su da ƙarfi fakewa suke da taro su tashi a asham nan, su tashi a to su tashi da wannan rako'i su ɓace a rububi. Ba kowa ke da ƙarfin yin bayan ya sha ruwa ya gaji kuma ya koma gida ya yi fa asham ba, ba kowa ba ne. Amma fa rashin asham a wajen bawa, rashin asham fa a wajen bawa a watan Ramadana fa tafkakkiyar asara ce fa gare shi.
Shi sa nake gaya mana, in ma kana jin baka da ƙarfin yin asham, baka da ƙarfin jajircewa a gida, ka tsaya a masallaci in an sallar isha'i, duk da hukuma ta ce kar a yi jam'i, to ka tsaya kai naka kai kaɗai. Kai tsaya kai naka tun bacci bai gigita ka ba, ka gigita, ka sha rana, ka sha ruwan sanyi, ka ci abinci, kana sallar isha'i jikinka zai tafke. Amma kana sallar isha'i nan ka miƙe, kai asham ɗinka a lokacin, ka rabauta. Manzo Allah ce man qama ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda ya ƙiyamun lailin nan na Ramadana ya tsaya yayi da kyau, an gafarta zunuban shi fa. Saboda haka to kar mu yi wasa ƴan uwa. Kada mu ce wasu je a'a, ai wanda suka hana alhaki a wuyansu, a'a, ba magana alhaki a wuyansu. Ba magana alhaki a wuyansu. Hanawansu daban, in ka cuci kanka daban. Kar ka cutar da kanka, ai ba bi ka gida a ce kakka yi ba. Saboda ka tsaya da kyau ƴan uwa, mu yi asham ɗin nan sunnar ma'aiki ne. Kada mu yi wasa a cikin shi. Sannan a goman ƙarshen nan mu dage, ko ba goman ƙarshe ba, mu tsaya da addu'o'in duk abin da ya dame mu Allah ya yi mana shi. Na tabbata Allah zai amsa addu'a. In an zalunce ka ne, ka tsaya ka yi addu'a. Addu'an mazalumi Allah ce karɓaɓɓe ne. Kana yi, sai dai baka yi da gaske ba. Akwai wani sarki da aka yi a ƙasar nan shekara 200 da wani abu da suka wuce. Wani mummunan sarki azzalimi. Gonar shi, in za a yi sallar, in za a yi noman gonan, zai sanar duk ƙauyukan da duk lardin kowa ya zo gonar shi, ko ɗan shekara 90 ne fa sai ya zo. Haka za ku tattaro, kakanku na tafiya da sanda, dole ya zo. Ko riƙe batanyan ya tara su daidai sai ya yi sarkin ya gani. Ran nan da tsiyar ta tashi, da sheɗan ya ƙara samun fitsari a ka, sai ya ce bana gonar shi ta isa noma, amma wannan lokacin duk gaba ɗaya ba namiji ba ne, matan ƙasar nan za su yi, ko ciki wata 9 ne bai yafe wa mace ba ta zo ta nome mashi gona. Mata aka dole ana tsoron shi. Aka tattaro aka zo, akwai matar da ta haihu, ɗanyen goyo ba a yi suna ba, ta shigo cikin wannan danshin gonar saboda rashin imani. Aka ajiye mar kujera na zaune na kallon mata ana ta manoma. So da haka matan nan ɗanyen goyo ne, ta sunkuya tana noma, ɗan bayan ba a yi suna ba kuka yake, cibiyar shi nan ya manne da bayanta, zafi yake ji, cibiyar ba ta yanke ba, yaro kuka yake. Ta ɗaga kai, ta sunkuya, yaro na kuka yana kallon da sai ce, ke ɗan ya dame ki, kawo aje miki. Yana zaune akan kujera a gindin kuka a gonar. So da haka ta ɗazo ta kwanto ɗan, ta miƙa mashi, riƙe ƙafafuwan ɗan, ya rafka jikin kuka. Ya doka ɗan, ya ce, na ce wannan ne ya hana ki aiki, koma ki koma aiki. Take yaro kai da hanci jini, take yaro ya mutu. Ya ta tsaya kawai ta kalle shi, ta yi zuru. Koma aiki, kawai kallon shi take. Sai ta ce, Ubangiji, ina gaya maka, ta ce wa Allah, ina gaya maka haƙurinka ya yi yawa. Haƙurinka ya yi yawa Allah. Kana da ƙarfi, kana da iko. Ka bari ake irin wannan. Ubangiji, haƙurinka ya yi yawa. Haƙurinka ana yi kana shiru, Ubangiji. Ana yi kana shiru, an yi kusa a ce fa ba kama. Saboda shirinka ya yi yawa Allah. An yi kusa a ce ba ka. Saboda haka take Allah ya zugu, dan Allah na son ziga. Ka bar ganin ko an taɓa ka, kai ja bakin kai shiru. In an taɓa ka, ziga Ubangiji, Allah na son ka ziga shi. Duk wanda ya taɓa ka sai ya ci gidansu. Amma ka ja baki kai shiru, ko irin abin da yake son waje, ai sai addu'a, sai addu'a. Ba haka ba ne. Gayawa za mu yi wa Allah da gaske duk wani abin da ya dame mu. Wallahi duk wata shara sai Allah ya share mana ita. Kaga take ta ɗaga hannu ta ce, Allah, haƙurinka yayi yawa. Ai ko ta zuga Ubangiji, Ubangiji ya jiwu. Take Allah ya haɗa hadirin gaggawa a gonar. Allah ya tamfatsa tsawa. Ya duro akan fajirin. Ya dake shi akan maɗaga, da shi da kujeran duk suka nutse ƙasa har yau. Ba zaluntar da aka yi ba? To duk wanda aka zalunta a watan Ramadana muka tsaya da kyau, sai Allah share mana wannan guba. Muka tsaya da kyau, sai Allah share mana wannan shara.
Haka yan uwa, lokaci na addu'a, hususan a goman ƙarshe, mu tsaya da kyau, mu ƙara nafiloli, mu ƙara karatun Qur'ani, mu yawaita sadaka, mu yawaita salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, mu yawaita salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, mu yawaita sadaka, mu yawaita sadaka da niyyan duk abin da ya dame mu a nan ƙasan Allah share mana shi. Ko ma menene, ko ma waye, Allah shi ya san meye, shi ya san waye. Mun ba mu ce wani ba, ba mu ce meye ba, amma Allah shi ya san waye, shi ya san meye. Shari'a ta hana tawaye, haramun ne a addini, amma shari'a tana son kai addu'a. Duk abin da ya dame ka, fito kai addu'a, gaya wa Allah. Ka fito ka ce baka yadda ba, shari'a ba ta yadda ba. Zanga zanga shari'a ba ta yadda da shi ba. Mu ba ɗabi'a mu ne na musulmai ba. Wanda ba musulmai su suke iya zanga zanga. Mu musulmai zanga zangan mu da muke da carbi ake akan buzu da shi ake a zauna a gaya wa Allah damuwar mu, saboda shi ne mai ƙarfi, mu ba mu da ƙarfi. Saboda haka yan uwa, mai ta addu'a, duk wata masifa take ƙasar nan Allah shi share ta, ko sauran ƙasashen musulmi Allah ya share musu. Ko ma me dame mu, Allah ke mana maganin abu. Allah shi mana muwafaka, Allah ya samu dace.